Sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini. Allah shi datar da mu. Kamar yadda muka sha faɗa shine shi ita rayuwar duniya abu ce mai sauƙi, kuma ka ɗauke ta mai sauƙi za ta zo maka cikin sauƙi. Dukiya da matsayi da mulki da muƙami kaso ne na Allah subhanahu wata'ala, kuma wanda Allah ya so shi yake ba, ba kuma ya hana ka ba ne don baya son ka. Kai kuma da aka baka ba an baka ba ne don kafi kowa, sai dai wata hikima tashi. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa duk mutumin da aka bashi dukiya, so an bashi mukulli ne mai haƙora. Mukullin nan ko dai ya buɗe gidan rahama ko kuma ya buɗe gidan azaba. So kowane mai kuɗi, mai mulki, mai mukami, mai sarauta, mai daraja a gari ko a ƙasa, yana ɗaya daga cikin wanda Allah subhanahu wata'ala yake amfani da su a cikin al'umma. Sannan kusan wani abu, su kuɗi na Allah subhanahu wata'ala ba sa ɓoyuwa, wala ba za su ɓoyi ba. Domin kuɗi na Allah tsantsa wanda halaliya ce, zaka ga yadda ake aikin Allah da ita, saɓanin wadda ba ta Allah ba, ma'ana ba wadda aka same ta ta hanyar halaliya ba. So da yawa zaka ga wanda suke da wannan dukiyar ma ba sa amfaninta, ba ta amfanuwarsu. Alama ta farko kenan. Alama ta biyu, za ku same su ba su da natsuwa, ga dukiya ba kwanciyar hankali, ba aminci. Kar da dukiya da kwaɗayin duniya da zan tara abin duniya ya sa ku riƙa jefa 'ya'yanku cikin halaka, ku riƙa jefa 'ya'yanku cikin fitina. Mutum ya tsaya da hankalin shi, ya duba ya san shi musulmi ne, an halicce shi domin abu biyu: ka bauta wa Allah da ya halicce ka, sannan ka samu abin da za ka toshe uwar hanjinka. A same ka a nan, kar a same ka a ɓangare na uku. Ko dai kana bauta ma Allah subhanahu wata'ala da abin da ya sawwaka, ko kuma ka tafi neman luqma, abin da za ka ciyar da kanka na halaliya, ka ciyar da iyalinka. So da yawa irin abubuwan da suke faruwa yanzu, uwa a cikin gida ita ce za ta taimaka ma 'yarta domin yin fasadi. Uwa da ta haifi 'ya ita ke ɗaure ma 'yarta domin ta assasa fasadi a cikin al'umma. Ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ƙuru-ƙuru da bakinsu suke faɗa. ‘Ya'yan za su zo su faɗa da bakinsu: "Malam, ina son zan yi aure, manemi ya fito, uwata ta hana. Wani ya ƙara fitowa, uwata ta kore shi. Wani ya fito." Wallahi akwai 'yar da baki da baki take gaya mana, ta gaya ma uwar, wai me yasa duk wanda ya zo mutumin banza ne a wajenmu? Kin yi bincike, na yi bincike, amma duk wanda ya zo kan magana aure na, ya ce take gaya mana haka, sai a kore shi. Me ke faruwa? Yar take tambayar uwar. Uwar ta buɗi baki ta ce, don ubanki, yanzu wannan sana'ar da muke ta waina, kuɗin da muke samu, muke haka, muke da haka, muke haka, muke haka, idan kika yi auren ni gashi ba ƙarfi garan ba, uban wa zai yi? Dole sai kin yi aure. In aka je gidan auren, wata tsiya ake kullawa?
Dan girman Allah, wannan uwar wani lasisi ta ba 'yar ta ce ta je ta yi? Ku gaya mu. Suna nan bila adadin a cikin al'umma. Wasu ba ma a nan ba, a wata ƙasar za su tafi su je suna aiki, suna son su aure, amma iyayensu za su hana. Ce sakarya, an tura ki ki je ki nemi abin arziki, ga wacce nan ta aiko an sai mata gida, ga wacce nan ta aiko an sai mata shanu, ga wacce nan ta aiko an sai mata fili, amma ke daga kawai zuwa yake ce wani waiwai aure, auren uwarwa. Haka suke faɗa musu ƙuruƙuru iyayen da suka haife su. Ku kwantar da hankalinku, in dai wannan duniya ce, in dai akan wannan duniya ce, ta ishi kowa riga da wando har da ɗan kwali. Wallahi babu komai a cikin ta sai fitina. Ka tsaya ka bauta wa Allah, ki tsaya ki bauta wa Allah shine gaba. Dolar rayuwa shine abinci da sutura. Ka tsaya ka samu Allah sa maka albarka, ka je ka kwanta kai banci kai munshari, ka juya duk inda kake so. In ga dama ka rufe ƙofar ka, in ga dama ka batta, in banda ma duniyar da ta yamutse ta gurɓace, ba a bambance, ba a fitina ta afko, ba ta bambance mai laifin da mara laifin. A da ba kwanciya muke, talaka ba ku ya sha kunu da gaya na naira 20 da alala ta naira 10 ya kwanta tsakiyar titi ya ta shirka bacci ba, ba abin da ya dame shi. Amma masu dukiyan ba yawo suke kamar mujiya. Ku tambayi yayan masu kuɗin, ku tambayi iyalan masu kuɗin irin halin da suke shiga ciki na damuwa da rashin kula. Ba duka ba, ba a jam'u a cikin lamarin rayuwa. A cikin masu dukiya akwai na Allah da yawa, amma barna ta riga ta assasa a ƙasa. Dukiya haram ita ke yawo cikin al'umma. Tausayi da amana ya ɗaiɗaice a cikin al'umma. Yaushe za a ce kana da tausayi? Yaushe za a ce kana da imani cikakke? Ka mallaki sama da biliyan 1 ko miliyan 10, amma a ce a layin gidanka ka sani ba baka sani ba, akwai wanda zai kwanta bai ci abinci ba. Wace irin dukiya ce wannan? Alhalin abincin nan da ka bayar shine naka a lahira. Wanda ka ci duk daɗin shi, in ɗawisu kullum za a riƙa gasa maka kana ci, masai ne, aikin banza ne, ibada ce ta ci ka ci. Matsayin kana jin yunwa ka ci abinci ka je ka fitar da shi. Tuwo miyar kuka malmala biyu ko uku ka sa ta a kwano ka ba maƙocinka ya ci, shi za ka samu a lahira, ba wannan ba. Saboda haka ina ganin wauta, ina ganin rashin hankali, ina ganin rashin basira ka ɗaure ma ɗanka gindi domin abin duniya. Ku gina 'ya'yanku akan abin da ya shafi Allah da manzansa. Me aka ce mu koya ma 'ya'yanmu ne wai? Neman kuɗi farko? Me aka ce mu cusa musu a zuciyarsu su taso suna ji? Idan ka cusa ma ɗanka tsoron ka, ka aikin banza, ran da baka nan ka zama sorry. Cusa ma ɗanka tsoron Allah, ba tsoronka ba. In tsoronka ne zai yi domin kai, amma in ka cusa mai tsoron Allah, duk inda ya je a ban ƙasa tsoron Allah nan yake ji ɗaya. Ku gina ruhin 'ya'yanku, kar ku gina gangan jikin 'ya'yanku. Ku sama musu abin da zai zamanto ko da bayan ba ku, wannan zuciya da kuka gina musu cikin ruhi na addini, ku ɗora su akan asasi mai kyau, za su tashi suna muku addu'a har ƙarshen rayuwarsu suma. Amma idan kuka gina gangan jikinsu, kun yi shirme. Ya kamata mu kula, mu tabbatar mu riƙe amanonin da Allah ya bamu, kuma za mu zamanto abin tambaya. Masu irin waɗannan halaye da suke tilasta ma 'ya'yansu akan neman abin duniya, Ko a tilasta ma yarinya ta yi makarantar dole ta neman duniya, ta ce aure take so, ya budurwa ta fito ta ce tana son aure, amma ka sama idan ka toka ka ce wai ba za ta yi ba. Me kake tunani? Abubuwan da suke faruwa kowa ya sani, ma'aruf ne, ba abu ne ɓoyayye. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da wannan al'umma, ka sa mu fita cikin wannan al'umma lafiya. Allah kar ka sa mu asarar imaninmu. Abubuwan da muke faɗa ka ba mu ikon aikata su, wanda suke kuskure Allah ka ba mu ikon bari. Ka shirya mana wannan zuriya tamu, ba don mu ba, ba za mu iya ba ya Allah, sai ka sa mana hannu. Allah ka shiryar da wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Allah ya mana albarka, ya muku albarka duk inda kuke. Ku riƙa yi ma 'ya'yanku addu'a, ku riƙa yi ma 'ya'yanku addu'a a sallolinku na farilla da nafila. Duk duniya babu bakin da zai ma yaro addu'a ya shiryu illa bakin uwa da uba. Ku daina aibata 'ya'yanku, kuna tsine musu, kuna kiransu da munanan kalamai. Allah ka sa mu dace. Kar a manta da subscribe da sharing da comment na wannan channel. Ina muku fatan alkhairi, ma assalam.